To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. An dawo haɗari na biyu. Ƙaddarar Autan Ɗan Bunza dai babu shakka jarumi ne a ɓangaren Jamawa, shi ma a ɓangaren sa'anninsa ya kai zaƙaƙuri don ya ci ya bibbige mutane a ɓangaren Gurmaɗa da Gudu da Kudawan dambe. Shi kuma Dogon Gurmaɗa shi ne mai farin wando, shi kuma sabon ɗan dambe ne, amma dai jarumi ne.
Amma wallahi duk wanda bai wahala ba ba sai. To, Abdullahi, kai aikin ka.
Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Kaddara wallahi ya sace shi, sai dai ɗan banzan yaron nan Dogon Gurmaɗan shi ma ya mai da tai sai da ya rama. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Kowa sake riƙe wani an buge shi. Tsayanin gamji.
To ga dai wannan wasa nan.
Tsayana a yi tare. Da ya taho kwaɗo.
To wallahi ɗan banzan yaro ne, wallahi tallahi ƙaddaran ne masu kallon mu. Sai kuma shi ma Dogon Gurmaɗan, wallahi Dogon Gurmaɗan ne, wallahi yana da ƙoƙari, yana da cinye duka, wallahi kamar shi ma yana cin naman jaki masu kallon mu. An je bakin iyaka, ga dai shi nan masu kallon mu ana fafata wannan wasa.
Abdullahi dambe biyu, Dan Moyi dambe guda, Tambuwal dambe guda. Mai sa mana.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan, wallahi kaddara dai wallahi ayya Alhaji Inusa mai agogo, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi wannan dan banzan yaro naka, wallahi Alhaji Inusa mai agogo wallahi ya halaka shi, wallahi ya mai one shot, wallahi ya halaka Dogon Gurma ɗan masu kallon mu. Dama na gaya muku ɗan banzan yaro ne wannan yaro, ban kaɗaɗɗen yaro ne, tambaɗaɗɗen yaro ne, tsinannen yaro ne wallahi, wallahi dama inda yana samu to ba kyau. Alhaji Inusa mai agogo, wannan yaro naka ya yi ɓarna masu kallon mu. Ga shi can a ɓangaren Jamawa ana ba da kuɗi. To ka ji babban kandami, wallahi kun dai ga yadda wannan yaron Alhaji Inusan ya sheƙe Dogon Gurma ɗan masu kallon mu. Alhaji Inusa mai agogo gare ka, Alhaji Usman mai kifi na abatuwar Lagos, wallahi wannan yaro na kuɗan banzan yaro ne. Alai Nasiru Wamboyi, wallahi wannan ɗan banzan ƙaddaran naku ƙaddaran ne masu kallon mu. Wallahi
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son can bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuba ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci ganai.
Kwaza bolo kowa shi ya ka.
Sannu da fama baleri, sannu da fama dan Abdu, sannu da fama Badar da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo in ka ji an yaba yaro wallahi ba bido babba ba in ka ji an yaba maulo halama ba bido goge ba in ka ji an yaba damben mutu a mai kuri ba tuno batun shago ba dan ado mai hagun mai dama ya hagun takiya ka koma dama. Yan maza ku ji kiɗin ku tuturu na bakura duna mahaukati na yamma gari ni rigima aradu mai ɗime ko ma mutuwa ina ruwanki da tsoho kai su lafiya gidan ɗan gangu. Sanu da fama ɓale da sanu da fama ɗan Abdu, sanu da fama Badara da kaji da bayi na kan da ɗan namijin duniya gaban ka da ƙarfi goge mai kashe.
Masu kallon mu, ciyaman Bukar ɗin Kaduna kenan, ciyaman na Gudawan dambe. Wallahi haka suke zama a wannan guri da su Alhaji Baban Gida a saba a bari a dai birnin Shehun jihar Sokoto. To masu kallon mu, Balan Bako shi kenan ya sauka.
Birnin jihar Sokoto, masu kallonmu. To, ga dai Balan Bakoshin nan, 'yan damben Gurmaɗan suna kawo gaisuwa, ga su kurma nan, ga dai wannan, ga kuma Tambuwal nan yana cewa sai ya cire rigar shi, masu kallonmu. Balan Bakoshi kenan a gaban Baba Ɗan Moyin. To masu kallonmu, Balan Bakoshin dai kenan, madambata suna ta zuwa kudu da arewa da Gurmaɗa suna kawo gaisuwa, masu kallonmu.
Ya gwada mana bani duniya lokacin muna Jamus. Wanga ya gwada mana bani duniya. Mun yi tsahi, mun yi bala'i saboda wanga. Duk kuna yara ba ku san shi ba. Wannan shi ne Balan Bako.
To masu kallonmu, Balan Bakoshin kenan a birnin jihar Sokoto, masu kallonmu, a wannan gidan dambe. Kuna ji President Tambuwal yana cewa har tsafi sun yi akan wannan bawan Allah, amma ya halaka su, masu kallonmu. Wato shi ma ɗan jindin layin Gurmaɗa ne a tarihin damben gargajiya, ya ba da gudunmawa 100% a wato yankin jihar Sokoto, masu kallonmu. Balan Bakoshin da yake nan da wato Abaɗan ya ɗauko waƙarsa yanzu, Tsohuwar Bataliya, masu kallonmu, wanda ya sauka a birnin jihar Sokoto ƙarƙashin wannan ƙungiya Young Traditional Boxers Association of Nigeria, Sokoto State Chapter, masu kallonmu. Gashi nan da yana gaisawa, tsaye da shi, tsaye da shi. To masu kallonmu, za ku dai ji magana daga bakin shi wannan jajirtaccen jarumi wanda ya ba da gudunmawa a damben gargajiya na wato ƙasar mu ta Hausa, wannan al'ada tamu mai kama da faɗa. Za ku ɗan ji magana daga bakinsa. Balan Bakoshi, da fatan ka zo lafiya, ka shigo wannan gida kuma lafiya. Za ku ji magana ma daga bakin Balan Bakoshin. Balan Bakoshi, da fatan ka shigo wannan gidan dambe lafiya na wannan jiha taku, jihar Sokoto, wanda tana da ɗimbin tarihi a wannan al'ada tamu. Me za ka ce kuma da ka shigo wannan gidan dambe yau ka ga yadda aka dawo da dambe jihar Sokoto, wanda duniya take maganarsa a wannan lokaci?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Da yake dai mun an taɓa yi kuma mun bari. Na zo ziyara ne ga 'yan uwa da abokan arziki. Shi azuwa na insha Allah. Allah ya tabbatar da alheri.
To ya
Allah ya Ubangiji ba su ikon bari. Mu kuma Allah ya taimake mu ya karɓi duban da mun kai.
To ya kaga wasan yanda yake tafiya a jihar Sokoto?
Ana ta yi. Ka san Sokoto ba barin wasa ake ba, ko shi ana bubugawa. Sokoto ya zan gida ce gare mu, kuma dole sai mun taho.
Wannan gaskiya ne.
Allah.
To me zaka ce da masoya wanda a duniya sun daɗe ba su ga fuskar ka ba yau?
Duniya ga ina musu fatan alheri. Ubangiji Allah ya tabbatar da alheri, taimakon da sun kai muna Allah ya ƙara musu albarka. Allah ya ba mu da iyalanmu don albarka Annabi. Na gode ƙwarai.
To masu kallon mu, wato tsohuwar bataliya kenan, Balan Bakoshi, kuka je fatan alkhairi masu kallon.
To, ₦1000.
To masu kallon mu,
₦1000.
Faisal na Dogon Auta ne ake fafatawa da shi da Autan na Aisha. Wallahi mai girma tafi da dako, wannan yaro naka dai ya ɗan gyara damban shi sakamakon faɗan da kai mai. Wallahi gashi nan ana artabu da shi da wato Autan na Aisha kusan sau uku kenan, wallahi tana kunnen doki tsakaninsa da shi da na Aisha, masu kallon mu.
To, Alamin ma ce a kawo mai guda. Kai ma ba haƙo Ramadan zan sai.
To ga dai wannan wasa nan, masu kallon mu. An ƙara dawowa haɗari na biyu tsakanin Alhaji Yahaya Kashi Ankari da kuma Faisal na Dogon Auta. Wato tsakanin dai Alhaji Yahaya Kashi Ankari, masu kallon mu ku gafarce ni, da kuma mai girma tafi dandakuwan Santurakin Bassan Magayakin Birnin Zazzau Suleja. Ga dai wannan wasa nan, masu kallon mu. Autan na Aisha da Faisal na Dogon Auta, masu kallon mu.
Ga dai wannan wasa nan, gashi nan ana bakacen 'yan banza. To ga dai wannan wasa nan, Faisal dai wallahi ya cije akan wannan wasa, amma dai wallahi na Aishan yana ganin sakar kenan. To masu kallon mu, ga wasa nan kuma ya ƙara haɗuwa a gen tsakanin Bahagon Bahagon Buma da kuma wato Bahagon Al'amin. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan, Bahagon Buma da Bahagon Al'amin ɗin.
Wallahi dambe duk ƙarya ce. In ka ga sanda malama ƙoshi kai muna bala'i.
To masu kallon mu. Masu kallon mu, ga ɗan banzan wannan yaro nan ya ƙara a shafan ɗan gulbi, ya ƙara ɗan wato buban mai waƙa Baba Ɗan Moyi ya ƙara ɗauko waƙarsa masu kallon mu. Masu kallon mu, shagon jangon kenan masu kallon mu a gaban Baba Ɗan Moyi a dai jihar wato Sokoton. To ga dai wannan wasa nan an ƙara dawowa shi ma tsakanin Bahagon Al'amin ɗin da kuma Bahagon Bahagon Buman masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, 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 Bahagon Bahagon Buma, Bahagon Al'amin. Wallahi sai dai Bahagon Al'amin ɗin ya kasa tsayawa guri ɗaya masu kallon mu. Baba Abdullahi Ashafa yana wa Bahagon Bahagon Buman magana, kuna dai ji cikin waƙa. To ga dai wannan wasa nan masu kallon. Ga dai wannan wasa nan, Bahagon Buma, wallahi Bahagon Al'amin, Bahagon Bahagon Buma, Bahagon Bahagon Al'amin, Bahagon Bahagon Buma, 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 Bahagon Al'amin. Amma wallahi Bahagon Al'amin ɗin yana nema ya gudu. Wallahi ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, Bahagon Bahagon Buma, Bahagon Al'amin. Wallahi Bahagon Al'amin ya kama Bahagon Bahagon Buman, ya yi rawa amma ya dawo. Wallahi amma Bahagon Al'amin ɗin ya kasa tsayuwa guri ɗaya masu kallon mu.
Bagon Buma, wallahi ta yi sannu. Bagon Buma, wallahi ta yi sannu.
To bahagon mu kenan, eh, bahagon mu masu kallon mu. Masu kallon mu, Bahagon Al'amin ɗin kenan.
Wai bari in tambaya wurin Usman. Shin wai waƙa ta yi baku na Ali ko ya sace? Kai da bi tau Bahagon Al'amin. Kai da bi tau Bahagon Al'amin. Sannu mai hukuma.
Masu kallon mu, bahagon mu ne, bahagon mu ne wannan. Bahagon Al'amin.
Shata.
To President Tambol ya ce tunda Bahagon Al'amin ne ya fita cikin shi. Ga wasa nan kuma yanzu ya haɗa again tsakanin Shagon Kosilaye da kuma wato masu kallon mu, wannan ɗan banzan yaro ne shi ma na Gurmaɗan nan. Na dai manta sunan shi, masu kallon mu.
Wallahi bai.
To, ga dai wannan wasa nan tsakanin wato Shagon Kosilaye da kuma wato masu kallon mu, sunansa ya ɗan kwanta min wallahi. To, masu kallon mu, na Maiwan Gurmaɗa shine mai wando ruwan ƙasa-ƙasa daga ɓangaren Gurmaɗa, shi kuma na Kosilayen shine wato mai baƙin wando daga ɓangaren Kudawan dambe.
Ƙarya wallahi kai. Wallahi. A kai kallon haukar su Mamman gidan gare. Yanzu kai zo nan, kai zo.
Ga dai wannan wasa nan.
Zo. Yanzu wannan yaron ba dan ya kallo ba. To mina da aka yi faɗi in the next 10 years of this. Na rance da Allah baka yi wayewan gaba ko baka kai shekaru gaba.
To, ga dai wannan wasa nan masu
Muna magana shekara 45 fa.
Ga dai wannan wasa nan tsakanin na Maiwan Gurmaɗan da dai
Bako shi na balan bako shi is more than 45 years.
Shagon Kosilayen.
Waɗa kayan kallon damben balan bako shi. Kuɗin ga wallahi sun yi 50,000 na bashi shi. Shi faɗa min ɗabi'a balan bako
To, ga dai wannan wasa nan.
Ko ina cikin ni ko za a dambe abu guda na kashin shi faɗa. A ƙarya haka ka gardama da ni wallahi.
Ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan. Na Maiwan Gurmaɗa, Shagon Kosilaye.
Haka ko shi na haka ko, to faɗa min abin da balan bako shi kai.
To, ga dai wannan wasa nan.
A iskan dama wallahi.
Ga dai wannan wasa nan.
Wallahi ka gane to ka ga wanga, to ka ga wanda ya san balan bako shi.
To, ga dai wannan wasa na an ƙara dawowa tsakanin Shagon Kosilayen da kuma na Maiwan Gurmaɗan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan. To, ga dai wannan wasa nan. Wallahi na Maiwan Gurmaɗan ya farmaki Kosilayen, amma Kosilayen duk dabararsa dai yana cinye wannan duka. Masu wallahi ya yi kujera. Wallahi na Maiwa. Ayya! Ya masu kallon mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una masu kallon mu. Subhana kalukuna, subhana razukuna masu kallon mu. Wallahi masu kallon mu, wallahi ya sheƙe shi. Wallahi na Maiwa dai ya sheƙe Shagon Kosilaye. Wallahi ya halaka shi masu kallon mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Subhana kalukuna, subhana razuquna masu kallon mu. Wallahi na Maiwan Gurmaɗa dai masu kallon mu, sai da ya sheƙe Shagon Kosilaye. Wallahi sai da ya halaka shi. Wallahi sai da ya aika shi lahira ya gano ana ɗan wake masu kallon mu a birnin Shehun da ya jihar Sokoton. Wannan yaro tambaɗaɗɗen yaro ne masu kallon mu. Wallahi wannan magurma ɗaya bankaɗaɗɗen yaro ne. Wallahi sai da ya halaka shi.
In samji idan hakin da kalamuno lafira a kama ki gawa. Yaro gafara ka ga sababi nan ka da arabi ta fari malam baka san alƙanin ajali ba. Sanu daɗi ba shi da mutuwa ke daɗi kina kai. Wanda ya yi dama da fama, kuma ya koma hauri da fama, ya koma arewa ya aje kaya.
Ya koma gabas da bawan sarki tare da kuma kiɗa ne na ɗan ana taɓa wani sarki. Gabar da yamma, dama da hauni, kudu da arewa, kwata ci za su yaƙin dambe ce shagon bakur shagon Mafara. Kai jama'a, duk wanda bai ga damben shago ba da sauran kallo, mutum dai yana da aiki baya ya dai zaka duniya kamar bai zo ba, kamar dai zuwan kare ga aboki ko ya ƙaura ba.
Dambe guda huɗu. Duk dambe kun ga ba za ma yasa ba a gudu sai dai a mutu. Dambe huɗu zai yi yau, zai yi gobe, zai yi yau da ya kare zan ba shi 10,000, amma da ka sheka wallahi duk ka rasa wancan. To, ina na maya?
To masu kallon mu.
Shiga ɗaki.
Na Hajiya Mai Kankana kenan masu kallon mu.
To shi ɗajiya ko ina ɗan hajiya abin gani multinational ɗan dambe ne.
To ɗan Hajiya Mai Kankanan kenan wanda shi international ne.
Zan kawo.
Za ka iya ganin sa a Gurin Maɗa yau, gobe ka gan shi a Jamus, jibi kuma ka gan shi a wato ɓangaren Kudawa. Eh. To masu kallon mu, ga wasa nan kuma ya ƙara haɗuwa wanda ɗan Hajiya Mai Kankana ya ce matarsa ta haihu, an haɗa mai damba guda kusan uku, in bai gudu ba za a ba shi 50,000. Mai koriyar bezan kenan masu kallon mu, shi da Rusau, Rusau ɗin Gurumaɗa, ga shi na an sa beza. Ɗan Hajiya Mai Kankana, wallahi ɗan Hajiya Mai Kankana ya cinye, wallahi ya cinye. Ɗan Hajiya Mai Kankana shi da Rusau, ɗan Hajiya Mai Kankana shi da Rusau ɗin Gurumaɗa, wallahi tallahi shi dai yana iya komawa Gurumaɗa yau, gobe ya koma Jamus, ji kuma ka ji shi a kudu. To yau dai yana Jamus. Ɗan Hajiya Mai Kankana yana kai dambe. Ɗan Hajiya Mai Kankana, ɗan Hajiya Mai Kankana, Rusau ɗin Gurumaɗa. To ya yi gatari ɗan Hajiya, ayya, wallahi ya cinye. Wallahi ɗan Hajiya ya cinye, wallahi ɗan Hajiya ya cinye masu kallon mu. Ɗan Hajiya Mai Kankana, wallahi ɗan Hajiya bil haƙƙi yake wannan dambe shi da Rusau. Ɗan Hajiya Mai Kankana, ɗan Hajiya Mai Kankana, ɗan Hajiya Mai Kankana, ɗan Hajiya Mai Kankana, wallahi, wallahi ɗan Hajiya yau yayi ta maza shi da Rusau ɗin Gurumaɗa. Wannan dambe wallahi na naira 50,000 ne in dai bai gudu ba. Ɗan Hajiya Mai Kankana, an ce a sha ruwa. Wallahi ɗan Hajiya yau yayi bajinta. Ga President Tambol da yana ba shi concept. Eh.
Bahagon Buma ina.
To ga wannan wasa na an ƙara dawowa masu kallon mu.
Na baka kocin, na waɗa ma itsayin ka sai ya taho. Kana wahal da jikinka.
Wallahi ɗan Hajiya.
50,000, Tambuwal 50,000. Duk inda ka gane ta he.
To masu kallon mu, ɗan Hajiya ya kai farmaki. Ɗan Hajiya Mai Kankana ya kai farmaki. Ɗan Hajiya Mai Kankana ya kai farmaki. Ɗan Hajiya Mai Kankana ya kai farmaki.
Ba ranar gudu bace wallahi.
Wallahi ɗan Hajiya yau ya cinye.
Na gani. Jiru sun ɗan ruwa.
Ɗan Hajiya Mai Kankana wallahi ya yi ƙoƙari.
Ka ga ɓannaka.
Ɗan Hajiya, ɗan Hajiya.
Kakkaita, kakkaita, kakkaita da hajiya. A ci gaba da dambe, cikin dambe ake. Kakkaita wallahi.
To ɗan Hajiya dai yau ya yi bajinta masu kallon mu.
Tsaya ka huta. Bari sai ya taho, kar ya shiga zai taho. Tsaya nan. Tsaya sai ya taho. Eh, eh, kakka motsa, in ya taho ku haɗu. Ki tsayin ka.
Ayya! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi, wallahi tallahi ɗan Hajiya. To masu kallon mu, ga ɗan Hajiya Mai Kankana nan yana ihu, da dai ya yi haka amma ya miƙe masu kallon mu. Wallahi ɗan Hajiya Mai Kankana yau da ya yi bajinta. Ɗan Hajiya ya so ya jure amma dai sai da ya ɗan dafa masu kallon mu, amma dai ya yi ƙoƙari. Wallahi ga su Alayi Zirmu nan suna sara masa. Ɗan Hajiya yau ya yi bajinta. Ɗan Hajiya yau ya yi yaƙi domin dan ne na 50,000 wanda aka ce matarsa ta haihu, ya tsaya kai da fata.
Kai kai, eh, na Hajiya dai an ba shi winning masu kallon mu. Ga President Tambuwal nan yana liƙa mai 'yan dubu dubu ma sakamakon ya yi bajinta masu kallon mu.